أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka saba don ranar Juma'a bayan an yi sallar magariba ana gabatar da karatun littafin albarka, shine littafin da ake ce ma Arba'una Hadisi na Imam Nawawi, littafin Abu Zakariya, wanda dai ba a dai gajiya dai, amma ba dai cewa muka sai mun tsaya muna ta faɗin wane ne dai Abu Zakariya ba. Wannan littafin dai Allah ya mishi albarka, a da wahala dai ka samu dai garuruwan da ba a bawa wannan littafi. A gurguje za mu tashi hadisi na 15. Hadisi na 15 shine hadisin Abu Huraira. Ba sai mun faɗa ba, mun sha faɗin wane ne dai Abu Huraira. Abu Huraira ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahmanu bin Saqqar. Gabanin musulunta a ce shi Abdushams, amma da bayan musulunta manzo Allah tambaye shi ce sunan shi Abdushams, sai manzo Allah ce bal Abdurrahman. Bayan kuma haka sai aka samu aka mai laƙabi, manzo Allah mishi laƙabi da Abu Hurairah, ma'ana Abu Hurairah shine wannan sahabin. Yace hadisin alhadisul khamisu ashara, hadisi na 15, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayhahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi an samu shiga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ma'ana mun san wannan abubuwa suna daga cikin rukunin imani guda shida, amma bai kawo huɗu ba, sai ya yi amfani da guda biyu. Ma'ana guda biyu ɗin nan su za su yi replace ɗin dukkanin hudun da ba ambata ba. Ai wasu sun yi yadda za a mutu, amma ba sai za a yi tashin alkiyama, kaga babu imani kenan. Wasu ma ba su ma yadda cewa dai a mutuwa ma ai dai kawai wa ma yuhliku illa mid daharu, kawai dai tsufa ne kawai hake tsufa sai ka tafi, in ka tafi sai wani ya sake fitowa a cikin ka. Wasu ka ce ana mutuwa, amma bayan mutum ya mutu to ciyawan da suke hitowa saman kaburburra dabbobi suna ci suke ci, in dabbobi suke ci sai su mutane sai su ci. Su ne ake recycling ɗin mutane gawa, ana sake dawowa suna koma mutane. Ma'ana ba ma'ana duniya dai ba za ta tashi ba kenan. To amma duka sai Allah ya tattara wannan hadisi, sai manzo Allah saboda hikima ya ce in dai kai imani da Allah da ranar tashin alkiyama, ka san da daga cikin rukunin imani, imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'iku da littafai ko da kaddara. Ai na cire wannan da aka kawo. To ga in ka imani da tashin alkiyama dole ka imani da manzon Allah, saboda shi ka maka manzon, shi ka maka tashin alkiyama. In ka imani da tashin alkiyama za ka imani da alqur'ani, saboda alqur'ani abin da asa ƙunshi ciki shine bashiran wa naziran. Ayoyin alqur'ani kamar barayi uku ne. Akwai barayin da in kai abu kaza hukuncin ka kaza kawai, in kuma kai abu kaza da hukuncin ka shine yarda Allah. Sai kuma tarihi, irin kamar suratul Araf da sauran, kaga ita tarihi ne take ba mutane. To kaga sai in kai imani da ranar tashin alƙiyama, ko da baka ce ka imani da alƙur'ani, ma'ana ko da ba ce maka alƙur'ani ba, to dole wannan suna ciki. In kai imanin tashin alƙiyama dole kai imani da ƙaddara khairihi wa sharri, kamar da zuwa hadisin Jibril. To ya ce duk mutumin da imani da ranar tashin alƙiyama, da Allah da ranar tashin alƙiyama, fal yaqul khairan aw liyasmut. Ma'ana in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Ma'ana in mun tuna hadisin da muka karanta a satin da ya wuce, ma'ana menene wanda mutum, ma'ana min husnul islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ka kamar wannan hadisin yana ma'ana maƙwabtaka da wannan hadisin. In dai ka imani da Allah da ranar alƙa, in za ka faɗi magana ka faɗi alkhairi, faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Malamai sun yi bayani da sosai a cikin wannan magana. Mutum ne aka zo ana neman aure, yana neman aure a garinku, Sai ko kuma a unguwarku, ko kuma hakan, ko kuma ɗan garinku ne amma ya neman aure a wani gari. To amma a wancan garin shi 'yan garin ko 'yan uwan wannan garin su abokanka ne ko kuma 'yan uwan kasuwancinka ne, ma'ana dai kuna da alaƙa ta dangane ta kasuwa ko ta mu'amala da su. To amma mutumin nan yana da wasu halaye waɗanda ba su da kyau, kila ko zamantakewa aure ko kuma addinin musulunci. Amma sai a tambaye ka, wani ka san wani? Eh, ce hakika na san wani, dan wani. To dan Allah dan annabi yana neman yar mu, dan Allah menene halayensa? Hakka manta an tambaye ka dan Allah. To kila kai ka san shi wal iyazu billahi barawo ne, ko kuma ka san cewa shi ma'ana kazami ne ta hanyar neman mata, ko kuma ka san cewa shi duka yake yi, dukan mata yake yi. To wannan kana kawai tsakanin da Allah, amma iya abin da aka tambaye ka, kaka ce wallahi duka ya kai kware, wannan kwaren ba a buƙata haka. Ko ka ce a mane kai makadaci ne kware, ko kuma mane mata ne kware, ma'ana dai ka dai faɗi iya saƙon da aka wannan baya daga cikin wannan maganar hadisi. Ai kaga a zahiri kawai ba alkhairi, don ka san da wahala a bashi. To amma haka manta alkhairi ka faɗa. To duk abin da za ka faɗa, a'a wanda ka san ba alkhairi ba ne, to kar ka faɗa. A shi ɗin wannan da tunda ba a tambaye ka baiwa ka zuwa mashi ɗin ka mai kawai ka je har garin ka zo ka ce na ji wani kuna wana neman mata garin ko kuma neman ƴarku, gaskiya duka yake yi, wannan ba a haka. Amma inda zuwa aka tambaye ka tsakaninka da Allah, to shi wannan kuma dole ne ka faɗi mi tsakaninka da Allah, saboda tambayar ka aka yi. Wannan duk wanda ya karance Muwaɗɗa Imam Malik a cikin babun nafaqati fi talaqi ya san da akwai wannan hadisin. A ɗaya daga cikin sahabbai sun saki matarsu, wani ya saki matar shi. Ai to da aka faɗa aka saka ita ce Fatimatu binti Qais. Bayan ta je a lokacin mutumin ma bai ma a garin, sai ya mata irsali. To da sake ta sai aiko mata irin ɗan wani abun take ganin kawai bai ta haka ya karya ba. To ita ce dai a taƙaice isa na da tsawo. Bayan ta je ta isa je ta kai kwamfili wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai abin da wane ba kamar a ce yanzu mutum kila ya ɗauko bayan sake sai ɗauko 5,000 ya ba ta, ce 5,000 mi suka yi mata? Sai ya ce manzo Allah ce a'a, ai sakin da ake yi a ɗauki nauyin ciyar da mace sai an ma ana saki wanda saki raja'i ko wanda take a gida. Ya ce baki da komai a garin shi, abinda baki ko ihsani ne ba dole ba ne. To karke dai da aka ce ta da suka yadda sai aka kai ta wajen Ibn Maktum, aka ce tunda baya gani ya je ta idda ta ba komai a nan. Ma'ana ta cika idda, sai wasu mutane guda uku duka sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam suna neman ta. Daga cikin su akwai Muawiya bin Abu Sufyan, akwai Abu Jahm bin Abu Jahm, akwai Abu Jahm, akwai kuma Usama bin Zaidi. Wannan uku ɗin nan duka suna nema. To sai ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa to ga Abu Jahmi ga Muawiya. Muawiya an san dan babban mutum ne ko a Makka, don Abu Sufyan a Makka ba mutum biyu a gaban shi a matsayi a lokacin, musamman ma lokacin jahiliya. To Abu Sufyan ga ɗansa, kuma shi Muawiya duka in ka cire Aqilu to duk muka ba wanda kai kyan shi. Saboda shi Aqilu abin da yasa aka ce ai kowa kyau, saboda manzon Allah ya sifa ya ce kamar ka tana kama da ni, ma'ana komai namu kala ɗaya. To kaga ke zaka ce Aqilu a duniya yayi kowa kyau, saboda shi tabbar manzo Allah ya bashi wannan system har ya tashi yana rawa. To shi kuma
Laraba Makka ba
to sai ta zace mishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muawiya ce yana nema na aure. Sai ya ce mata to Muawiya dai kamar dai a ce ɗan boko naka sai ya ƙirga abinci, ma'ana bai da abin da zai zaki walwala. Haka manzo Allah ya gaya mata, don haka in kika aura ke sani. Sai ta ce to Abu Jahmi shi ma yana nema na aure. Ya ce shi kuma Abu Jahmi ɗin nan shi kuma sandar shi ba ta sauka a bisa wuyan shi, ma'ana in kun fahimta yana duka kenan. Sai ce mai amma abin da nake so da ke, ki auri Usama bin Zaidi. Kaga a nan wannan hadisi ina fatan mu fahimta. Ai wannan dukkanin su da ni na faɗa za a ce ai ɓanna ne aka yi. Za a ce wancan fa takatiri ya kai, wancan fa yunwa ba za ta koro ki a gidan shi, wancan kuma duka ya kai. Tunda manzo Allah ce ai shi ma'ana Abu Jahmi sandar shi ba ta sauka a bisa wuyan shi. To kaga ashe wannan baya daga cikin waccan magana nake, ma'ana abu aka tambaye ka tsakani da Allah to kawai ka faɗa.
Amma kuma kaga shi manzo Allah a kaikaici ma ya faɗa, bai ce a'a yunwa za ta kore ki, ya ce a'a kawai dai shi dai kawai dai a'a bai iya wadata ki da abinci. Wancan kuma ce sandar shi ba ta sauka a bisa doron wuyan shi, bai ce a'a kullum dukan ke, amma mai hankali ya sani, ni ya sani hankali. To kaga matsalar aure za ka yi faɗi wannan. Akwai wata jiha a nan arewacin Najeriya, lokacin wani gwamna ya ma sauka yanzu, ya ma yi minista kuma wannan gwamnan. To yana gwamna, suna da wani tsari in za a yi aure za a yi marriage certificate, amma ba irin wannan na awon na jini ba, a'a na can asali da duba akwai misunan shi nan S 2015. To aka je ana neman, aka shirya, aka yi komai da komai, sai aka ce su je su ya je ya yi ya kawo certificate ɗin shi. To shi baya da lafiya mutumin, sai ya haɗa baki da akwai wanda suka je ɗaurin auren ma suke ban labarin, sai ya haɗa a baki da abokin shi da kuma likitan, aka auna shi da ma already baya da lafiya, sai aka auni wancan jinin, ma'ana aka auna abokin nashi, amma sai aka yi amfani da sunan shi. An je yan garin su sai za su ɗaura auren, yan Kano ne suke neman auren. To aka je aka taru, har an yi komai da komai, an yi salati, an yi komai da komai da siga da komai, za a ɗaura auren. To shi wancan da aka yi amfani da jinin shi, to shi Allah sa tsaron Allah ya kama shi, ya dibi duk taron nan fa, yanzu kuma a kan shi a haɗa baki wannan yari wannan bawan Allah dai yasa yake da shi. To dai a taƙaice har an yi salati, an yi komai, ku shaida, an shaida, sai ɗaga baki, ya ɗaga miƙe, zai ɗaga ya tsace yana da magana, ya ce ga abin da yake faruwa. Ba wai shine burgewa ba, abin da ke so a gane cewa a'a, ma'ana faɗi alkhairi ko kai shiru, kada a ce wannan ba ai wannan alkhairi ne, saboda mi in aka yi ya cutar da ita kuma ya cutar da ango. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka taimaki azzalimi ko aka ce sahabbai suka ce to mun san dai a taimaki dai wanda za ka zalunta, a hana, ma'ana a hana zalunci, shi ma mai zalunci ka taimake ko hana shi zalunci. To shi ne dai a taƙaice, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sai da aka tambaye ka a shari'a ce ka san wannan gado ka tabbatar ba a raba ba, kada ka zo ka ce ai wallahi an raba.
Ko ka tabbatar ana raba, ka ce a wallahi ba raba.
Wanda ka tabbatar ba haka yake ba, ka zo ka faɗi haka yake, wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man kana billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu. Idan kai imani da Allah da ranar tashin alƙiyama, to ka girmama makwabcinka. Makwabci kuma kowa san haƙƙin makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril bai gushe ba ya nemi wasici, hannu yi zaton makwabci yana gadon makwabci. To ashe dole ka girmama shi ta hanyar mu'amala mai kyawu, ba magana ka zuba mai shara a ƙofar gida ko kuma bayan gidansa da wasu abubuwa da kowa ya riga ya sani. Irin mu ƙauye sai ka taya kai za ka yi cafin ginin ka ko za ka yi kalankuwar shigifarka, ba za ka gaya makwabci ba, ga matansa a waje suna sussuka ko daka, ka zo ka ɗauko magina a wuni ana aiki a sama ana kallon su, wannan haramun ne, dole ka ba mutum haƙƙin shi. To kowa san da duk wanda ya yi ta ƙauye san da irin wannan. To makwabci yana da haƙƙi ta ko ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko kwalcin akuya aka dafa, to kaga dai kwalce ne bai da wani romo, to ka cire ka ɗiba ka kai wa makwabci. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa. Makwabci kuma yana da haƙƙi a gurinka fiye da banda baka tunani. To manzo Allah ci gaba da cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu. Idan mutum ya imani da Allah da ran tashi alƙiyama, ya girmama baƙon shi. Baƙo in ka ce maka baƙonka ne, mutum ya taso daga Sokoto ya same ka nan. A nan kila kai baka wuce sana'a jarin ka bai wuce ₦50,000 ba, amma shi ya zo da kuɗi sun kai miliyan a jikinsa, kuma kila ma kai ba ajiya. To wannan duk da haka haƙƙin shi ne ka ciyar da shi har kwana 3. In ka ƙi ciyar da shi, ya samu ya ƙara ka wajen sarkin musulmi ya ce ya zo yana baƙunta ka amma ka ƙi ciyar da shi. Wanda saboda haƙƙin shi ne wannan lokacin duk abin da kake bashi, a'a kar ka ɗauka wai a'a wai ihsani kake mai cikin kwana 3 dole ne sai ka bashi. In ba kwana zama ya ƙara ka wajen sarkin musulmi ya ce ka hana shi abinci tunda baƙonka ne. Amma da an kwana 3 a lokacin to za ku tafi ko ƴan tumatur da shi, ka nemi wani baro ka bashi, ka ce to wane baro za ka yi ko tallar ruwa za ka yi ko menene za ka yi, saboda daga nan to abin da ka bashi wannan kan sadaka ne. Amma shi wancan dole ne kwana 3 ɗin nan. To shine fale kanun daifahu. Kuma wai ka ɗauko wai ka ɗauko abinci wai kawai irin cikakka mutu ɗin nan, a abinci mai kyau gwargwadon ikon ka zaka bashi. Wanda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Mun dai san Annabi Ibrahim in yayi bako ma bijini yake ma yanka mai ko kowa ya riga san da wannan. To wannan hadisi shine man kana min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Mutum wanda ya imani da Allah da tashin alkiyama ya girmama bakon shi. Rahul Bukhari wa Muslim. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Za mu je hadisi na 16 ko? Al hadisi sadis ashara haka ne? Na'am.
Shi ma hadisin Abu Hurairah ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama awsini, qala la taghlab, faradada miraran qala la taghlab, rawahu al-Bukhari. Wa haka ne ko? Haka ne, rawahu al-Bukhari. Bukhari ya rawaito hadisi. Wannan hadisi shi ma na 16, hadisin Abu Hurairah ne. Yace wani mutum ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala na'am, qala rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya samu aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce to kai min wasici. Yace la tagalau, kada kai fushi. Mutum ya sake Nana ta manzon Allah, kai min wasici, ya ce la tagalau, kada kai fushi. Shi ma wannan hadisin malamai sun yi bayani cikakke ko kuma dogo a ciki. Kan mu manta, yayi kama da hadisin da aka samu Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, wasu mutane sun same shi, suka tambaya Abdullahi dan Umar, wani mutum ya zo same yake cewa ɗan mutum ya kashe mutum, in ya tuba Allah yana yahe mai. Abdullahi dan Umar ya ce mai eh, in mutum ya kashe mutum in ya tuba Allah yana yahe mai. To can kuma wata rana sai wani mutum ne zai samu Abdullahi dan Umar, ya ce ya amirul mu'minin, ya ce na'am, yake a ba amirul mu'minin saboda Abdullahi dan Umar bai halifanci ba, ma'ana ya mu'allim, yake ce mishi in mutum kashe mutum akwai tuba? Sai ya ce in mutum kashe mutum babu tuba. Sahabban ko kuma in ce ɗalibansa suke tambaya, suka ce a'a, wancan karon wani ya zo ya ce in mutum ya kashe mutum akwai tuba, ka ce akwai tuba, ka ce ai ba mai hana, ba mai shiga tsakanin bawa da Allah. Wani kuma ya zo ya tambaye ka kuma ya ce in mutum ya kashe mutum akwai tuba, ka ce babu tuba. Sai ce eh, dukkaninsu kowane da hujja. Ya ce wancan da ya ce in mutum ya kashe mutum akwai tuba, na ce mishi in mutum ya kashe mutum in ya tuba Allah yana yahe mai. Ya ce na kalle shi can a can shekarun baya, ma'ana lokacin da ya wuce, ya taɓa kashe mutum ne, amma yanzu yana son ya ji to akwai tuba. Kaga in ce mishi ba tuba, to ai na nisan ta daga rahama Ubangiji. Sannan kuma ai wancan kisan da na tabbatar akan kuskure yayi, shi yasa ce mishi akwai tuba don ya tuba. Kuma in na kashe shi mishi ba tuba, in ya kashe ni ya kuma wancan mutum da kashe mutum 99 fa, ba san ko kun fahimta ba. Kaga sai ya cika ya ƙara da biyu. Sai ya ce mai to a'a, na ce mai akwai tuba saboda na tabbatar shi wannan ya kashe mutum ne, yanzu yana neman ya koma wa Allah. To sai suka ce to wannan wani biyuwa? Sai ce shi kuma na kalle sai na ga jiyojin shi nan sun tattaso, na idanun sun jajawur, ma'ana an yi mai liya son ya je ya kisan ne. To amma kan nan ya kisa yana so ya tambaye ne in akwai tuba, sai ya je ya kisa. Ma'ana shi wannan mai ba kisan ba ne ba sa goma, saboda tsananin ilimi da fahimta wa irin na wannan malamai. Sai ce mai, ya ce sai ce mai ba tuba saboda kai ya je ya kisa. To in kun fahimta, to wannan hadisin shi kuma aka ce ma sahabbai suka ce a'a, shi manzo Allah ya fahimci wannan da ya zo irin mu ne, jiyojin sun taso, ma'ana da ai mai abu kumbura yake yi. Sai manzo Allah ga ba abin da zai bashi wasu ci bayan ya ce mai kakkai hushi. Saboda ai mu za mu kalla wannan kalmar ita ce ta aka fara sabo da ita a duniya. Ma'ana dan annabi Adam ba hushi bai kashe dan shi, ma'ana ai sai an yi hushi aka yi kisa, sai an yi hushi aka yi sakin aure, sai an yi hushi ake faɗa, sai an yi hushi ake zagayya, sai an yi hushi, ga sunan dai wanda ba sai mun tsaya mu yi abubuwa ba. Sai manzo Allah gane da yake shi manzo Allah basirun bisirrul gaibi qabla kiyani. Da manzo Allah ya riga ya san komai, sai ya gane wannan mutum in aka zare mai hushi ai ya zama mutum shi kadai ne, da an zare mai wannan cutar to shikenan, ba sai an ce kakkai kaza kakkai kaza ba. Ai shi ma wani kun san in mun manta ba a cikin littafin nan wani ya za sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul li fil islam qawlan la as'al ghayraka, ya ce ka gaya min wani abu a musulunci wanda ba zan sake tambaye kowa ba. Sai ya ce mai qul amantum summa staqim, ko yake ce kai in kai imani to ka tsaya kawai a matsayin kai imani. Kaga manzo Allah ce sallah, azumi, zakka, a'a ya san in dai ka tsaya a matsayin imani to za ka yi sallah. In ka tsaya duk wani tafsili ba sai an kawo ba, in dai kana mai imani ai alqur'ani a ce innal ladzina amanu wa amilus salihat, za ka yi masu kyau kuwa. To shine sai manzo Allah yake ce mishi kakkai fushi. Ya sake da mai ce kai wasu ci farada da mirara, ya sake maimaitawa, sai ya ce mai a'a kadde kai fushi, kakkai fushi. Shine manzo Allah kuma ya bishi da wannan kalma kai ya fushi. Rahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Za mu je hadisi na 17. Hadisi shi ma wane ne? Abu Ya'la ko? Anam. Alhadisi sabiu ashara an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitalta fa idza zabahtum fa ahsinu zabihat وليحد أحدكم شفرته وليحرز ذبيحته. رواه مسلم. Wannan hadisin na Abi Ya'la, shi ma sahabi daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Shaddad bin Aus. Sunan shi Shaddadu, baban shi Ausi, dan shi Ala. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala ya ce, inna Allah, haqiqa Allah subhanahu wataala katabal ihsana. Wannan kataba ko alqur'ani, wani kataba zai zuwa hukuntawa, kataba zai iya zuwa rubutawa, ga sunan dai kataba kataba, amma da dama zai iya zuwa akan hukuntawa. Yace Allah subhanahu wataala, na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya wajabta ihsani akan komi, duk abin da zaka yi ka sa ihsani a ciki, ala kulli shay'in. Fa iza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsanul qitalta, ku kyautata wajen kisan. Wa iza zabahatum, idan za ku yanka dabba, fa ahsanuz zabihata, ku kyautata wajen yankan. To da ya ce ala kulli shay'in ihsani, ai ihsani ai kowa san ihsani. Yanzu nan ibada da muka gabatar kan dan ai sallar magariba ihsani ce. Shi abin da a ihsani, abin da ba dole ba ne kai. Ma'ana sallah, salloli guda biyar, azumi, zakka, haji, wannan ba ihsani ba ne. Ai suna daga cikin menene rukunin Islam ko? Ehin. Ai shi ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ma'ana abin da ba a sa ka aka yi ba, a'a kai ne ka ɗaukan ma kanka har ya zame maka jiki, hakan mai sai farilla a kanka, shine ake ce ma ihsani. Ma'ana mutum ne ya maka aiki lebaranci, kila ₦1000 zaka, sai ka ɗauka 1,200 ka bashi, ai ka kyautata mai ko. Mutum ne ka auna mai abu, kila abin awo, kayan awo ka auna mai kamar roba 10, sai ka ɗauko wani, shine ma'ana mu a Sokoto zaka ce in ka zo wajen zaka ce ka kyauta, haka ake cewa ko? To baka sa min kyauci ba, ana ce haka ne ba ko? Kyauci. Ehin, to ra'ayin mutum sai ya ɗauko ya sa, shine aka ce ma ai kaga ba magana kyauci in ba a cika ma abin awo ba. Kaga muradi sai da abin awon ka ya cika sannan kake magana kyauci. In ba a cika maka ba, ai yanzu waɗanda za ka yi magana baya maka awo mai kyau. Ehe, tashi kaga shi kyauci ɗin nan ihsani yana shigowa bayan ka haɗa abubuwan da ya kamata. Bai yiwa baka hidda zakka ba, muna bayan faɗa nan ba a haka, amma wanda za arewa yanda hito arewa ya sani. Ma'ana inda muka zama irin Zaria, in akwai yan Zaria sai su yi haƙuri. Za a ga mutum wani kawai mutum ya ƙi hidda zakka, amma da azumi zai iya so gero da ƴan suga na ƙwaƙwala na ba mutane, ƴan taliya taliyoyi haka ana ɗan rarraba mutane. To kaga wannan ai ba gaskiya ba ne. Shi wannan abin ihsani ne, to shi ihsani ba zai zama ihsani ba sai ka gama abin da yake farali. Ba ka tashi kawai yanzu da daren nan ka yi ƙiyamun laili, ka yi raka'a 100 duka, to amma kuma kai baka yi sallar isha'i ba. Da kaga wannan ya saba mu hankali. A kai kullum kana azumin Alhamis da na Litinin, amma na Ramadan baka yi ba. Da kaga ya saba mu hankali. Haka dai ga sunan duk abin ana ma'ana abin da addini yana zama ihsani, yana zama ihsani in faralli ya rige ya tabbatu. In kai qiyamul lailin, kai azumin ka na Ramadan, to daga baya ba wai azumin Alhamis, Litinin da Juma'a kake yi ba, ko azumin Litinin da Alhamis, afwan, ko azumin Dawuda kake, ko azumin Dawuda wanda in yayi gobe sha ruwa, to shi kake ba komai. Ma'ana dai ya kasance dai ka ɗauki wancan na farali ɗinka. Misali, mun sha buga misali, mutum ne da matarsa, an san da ka ba ta abinci, abin da za a yin abinci da na ruwan sha da sabulun wanka da na wanki, wannan ai ba ihsani ba ne, dole ne ko? Amma kuma shi ihsani, mutum da ke ihsani ya yi mutumin da ya riƙe dokoki ko ga Allah kuma ko ga aure. Yanzu ka auna ka gani, matanka guda biyu, wannan ga garin masara, ga miyar kuka, an yi komai da komai da dada da komai a kayan girkin nan dai suna nan. Wannan ita ma wannan ka aje mata, amma wannan in ka tashi za ka zo da su maltina, su juice, su menene, wannan ka sai mata waya 2,000, 5,000, ai dai za a kira da ita. Wannan ka sai mata waya 200,000, ka sa mata data ka wannan in ka kiyaye bai daga cikin rukunin aure wannan sa data da sai mata waya 200,000, a'a. Amma in za mu fahimta wannan Ita an sauke mata abin da Allah ya ce. Ko wani ɗaura aure yau ma da muka ɗaura aure haka aka ce ciyarwa, shayarwa da kulawa da addinin sauransu. Wannan kuma sai bayan wannan sai ka san wanda su maltina su menene ga sunan duka wanda ko ai wanda ba su kashe aure. A to don ka shekara baka sai mata maka ai ba zai kashe maka aure ba. Dan baka ba da abinci ba zai kashe maka aure. To wannan shine ihsani. To sai ka ce a yanzu da daddaren nan ka je ka samu ruwan kafar wata mai sanyi, ka sai mace, ka tai mata da katin ₦100 kila, ka ce ko kuma ka tura mata data 200, sai kuma ka sai mata ɗan gwangwanin maltina haka. Amma tun da sai bata karya ba, tun jiya ba ruwa ba abinci ba komai a gidan nan. A wannan hauka ka yi. Ehen, ai shi ihsani ba zai zama ihsani ba sai ka ɗauki abin da yake wajibi. Ko ga addini duk abubuwan da muke yanzu, mutum ya zo bai yi wazifa ba, to sai ga magariba an yi, wai saboda hauka sai ya bi wazifa, ce bari ya gama wazifa sai ya magariba. Na taɓa ganin an yi haka. To kaga wannan dai ko a hankali ya sa a hankali, saboda ita wazifa nan babe ne na ihsani, wannan kuma magariban nan babe ne na wanda yake na Islam, wanda shi Islam ma'ana iman ba zai zama imani ba sai Islam ya zamo, ma'ana shi kuma ihsan ba zai zama ihsan ba sai imani ya tabbatu. Na Allah sana an fahimce ni. Sai yake cewa wa iza qataltum fa ahsanul qitalta. Idan za ku yi kisa, mutum ne aka ce yayi laifi kamar ya kashe mutum, to shi ma kada a zo a yi mai irin kisan da aka wa Samuel Doe, tsohon shugaban ƙasa na can ƙasashen waje, ina nan ko Cote d'Ivoire ne ko Ivory Coast, ina ita ce Ivory Coast ko, to aka rinka yankan naman shi haka. To kaga wannan mu a addinin musulunci a ko da sa doki ya a kashe mutum haka, a sa takobi a cire kan mutum, ko kuma dai kawai a mai haddi na yanka, ko a sa doki haka a ture shi ya mutu, amma ba za a rinka yanka naman shi guda guda ba. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shine fa ahsanul qitalta. To haka kuma in mutum zai yanka dabba, to shi wannan kisa tun daga kashe mutum har zuwa duk wasu abubuwa na haddi da haka, to ana son mutum ya kyautata. Haka in mutum zai yanka dabbarsa, dabba kowace iri ce, in dai wanda za a yanka ta hanyar halas, mun san akwai dabbobi na hanyar halas wanda ake irin dabbobin nan dai, ko wannan guda takwas wanda ake laye da su, ma'ana da kuma dabbobin daji wanda ake kamuwa wanda Allah ya halatta a ci. To shi ma in za ka yanka, ka nemi yuƙarka mai kaifi ka wasa ta, irin wanda aka ce maka ya ma jini na wuce. Kada ka nemi yuƙa da kake ta gagira, ila haka ya kasance bata sai an kawo ta an canza. Na san wanda suka yi sarani, sanda muka yi sarani, duk wanda ya sarani har da ice ana yanka. Duk wanda ya sarani a daji, sarani irin hortar da ake ta ba da karnuka ba, har da itace muna yanka. Wurin horota, duk wanda ya horota sa ana haka ai, da ice ma zaka yanke dabba. To ana son ka nemi wuƙa mai kaifi wadda da kayi zuwa ɗaya ka yanke. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurta. Kuma in ka kwantar da dabba, to sai ka rinka mata irin ɗan abin da kace sun kadangara, kana ɗan taɓa bukwashin ta haka, tana ɗan linsa shi idanu can, kai ma haka kake so in Azra'ilu zai maka wannan shiɗati na shiɗa. Amma an zo an mammakure mutum malam idanu to ai kaga ba daɗi. Shine ma ake ce a fa ahsinil qitalta fa ahsinil zabihat, ku kyautata yankanku. Ga ruwa an kawo, an yi an ɗan sa da makogaron ta haka, an yi komai sai a yanka. Shikenan, kaga ba a dake a yanka ta baya ba, ko a yanka ta wani wuri wanda ba haka ba ne. A taƙaice ne kowa san da ake yanka. Ma'aiki ya ce a yanka saboda mace fa ahsanul zabihata wal hidi ahadukum shafratahu wal hidi zabihatahu. Abun yankan ka dai ka wasa shi, sannan ita kuma dabbar za ka yanka ka hutar da ita. Amma kada a yanka a ce kai kawo min wata wuƙa a ɗauka a yanka. In ma ka ci da hannunka ka saka ɗauko ta ka yanka ba za a ci ba. Amma inda ba kana yanka ne kila irin mahaucin maganin ƙarfe ne, ka zo haka kanawa sai yuƙar ta ɓalle, to kana iya ka bau hannunka na nan saman wannan dabbar da ɗan dungululu nan, kada ka ja, sai a kawo maka wata wuƙa a sama ka riƙe ka fara yanka da ita, waccan ko sakin ta kai shikenan sai ka, amma kar dai ka ɗauki wuƙar sama sannan a sa wata yuƙa, ko da wace yuƙa ta kare ne, to wannan abin da an nan saman dabbar sai ka danne ta, sai a sa maka wata yuƙa, sai ka riƙe, sai ka ci gaba da yanka da wannan, shikenan haka. Ma'ana dai an jona kenan. Amma yanka cire to ba za a ci ba, ba za a ci ba. Shine ma yake ce wal menene wal hadi ahadukum shafratahu wal yuhir zabihatahu. Abun yankan nan ma'ana an dan wasa shi, an kuma shashafa makogaronta, hankalinta ya ɗauku, shikenan sai a yanka dabban. Akwai lokaci? To wannan hadisi amma mun yi gudu ke, mun yau karatu da mun yi gudu, ko da yake hadisin an sha karanta su.
Yace alhadis saminu asharan ko hadisi na 18, an Abi Zarri Jindi bin Janada wa Abi Abdurrahman Ma'ad bin Jabal radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nan ya ce qala, amma asalin shi qala ne saboda mutum biyu ne. Ittaqillaha haythu ma kuntu wa tabi'u sayyi'atal hasanatan tamuha wa khaliqin nasa bi khuluqil husn, rahu Tirmidhi wa qala hadith al hasan wa hiba al nisqatin hadith hasan sahih. Duk shi Buhari, Tirmidhi ya kai kaza da hadisan shi. Wannan hadisi hadisi ne na ma'ana sufaye guda biyu. Wannan Abu Zarr ɗin nan kowa da ya san matsayin shi ne wanda baya kwana da kuɗi, baya kwana, bai taɓa kwana da kuɗi ba. Amma taɓa gwada shi lokacin Abdul Sayyidina Umar da ya ce baya kwana da kuɗi, Sayyidina Umar kakkawa manzo Allah ya ce wallahi ni manzo Allah ta kai in kwana da kuɗi. Irin yanzu kamar dare kila kuɗin 12n dare haka sai a turo maka naira biliyan 2. To kuma dama an gwada shi ne garin Allah cikin dare sai a sake dawo a ce wannan kuɗin an ce ba kai aka ce a kai mu ba. To kaga kila da an same su a ji ashe da ƙarya kake. Ai ana kai mai wannan kuɗin ba biliyan biyu, a'a misali ne yanzu biliyan ne yanzu. To kawai radda aka kai mai bai ma shiga gida nan wannan wurin kawai a kai mu wani kaza, a kai mu wani kaza, sai da kuɗin suka ƙare ƙaƙaf. Sai na Umar ya sake tura mai. Tashi sai na Umar akwai zahi ga shari'a don a'a ba wai sai ya kure shi ne sai ya gane a koya manzo Allah ƙarya ne. Ya tura aka ce ai wannan kuɗin da aka ce ba kai aka ce aka a dawo da su. Ita to a ce mu amirul mu'minin sai dai ayi haƙuri har su a samu wallahi babu. Sai ce to ya ci jaraba. Ba ai daji ya rasu ma. Da ya rasu ma da aka zo rufa shi ma a wurin in aka rufe ƙahu ba wurin rufe ba ƙyallen rufe sauran jikin shi saboda shi da ma aka ce kai addu'a ka nemi kuɗi ka ba ma ƴaƴanka ya ce a'a. Shi akwai wata ayan Alƙur'ani wata sura ya ce shi manzo Allah ya gaya mai matsayin iza waqatul waqi'a ya ce ita ɗaya ta ashe kuma har yanzu in dai ana karanta ta a gida ba wai dai a ce kuɗi mutum ya zama billionaires ba amma dai abinci dai wanda zaka ci Allah ba zai hana ka shi ba. Iza waqa da in dai mutum na karanta ta abinci dai wanda mutum zai ci Allah ba zai hana shi ba. To shine wani Abu Zarr ɗin nan. To shine Jundub ibn Junada ya ce da shi da wane ne Mu'adh bin Jabal. Wannan muka kawo hadisin wanda aka tambaya shekaran jiya. Shi ma Mu'adh bin Jabal ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi a gurguje lokaci yayi. Shi ya kace ittaqillaha haythu ma kuntu. Ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, kai kaɗai kake, cikin jama'a kake, ina kake, ko ina ya kasance ka ji tsoron Allah. Wa tabi'u sayyi'atul hasanati, wannan hadisi sai dai rana ta ayyukan Allah ka za mu yi bayani akan shi. Ka bi mummunan aikin ka da kyakkyawan aiki, sai ma'ana ka ɓata mutum sai ka dawo ka gyara mai. Mun karanta wani hadisi da a masallaci, mutum da manzon Allah ya bashi kuɗi ya bashi wani dukiya, ya ce ya gode, ce ba a gode ba. Manzon Allah sake ƙara mai, ce ba a gode ba. Sau uku manzon Allah na ƙara sannan ce to ya gode. Sai manzon Allah ce to kaga ko lokacin su Khalid suna zazzaune, ka san akwai zahi, su sai na Umar suna jiran kawai su ga manzon Allah dan kai da dan kawo da suka shiga su cire mai kai. Bayan an shiga sai manzon Allah ce to ka gani yanzu nan ka gode, amma ka zo can bakin garka cikin jama'an nan ka ce ka gode abin da baka, saboda in baka ba akwai kura. Shine sai ya zo ya ce ya gode. Kaga ka bi mummunan aikin ka da kyakkyawan aiki. Shi ya ce wa khaliqin nasa bi kulli hasani. Za mu aje ne saboda hadisin yana da bayanin da muke so mu yi, amma kun ba lokaci. Abin da muka dai Allah ya ba mu lada, wanda aka yi kuskure Allah shi yahi muna ya rangwanta. In akwai tambaya, in babu tambaya kuma shikenan sai ayi addu'a a tashi, lokaci ya rige. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Ƙasar da yake yana wannan da ya zo amma bai samu sai ƙasar.
Ai ita ƙasar shin ya dawo mazaunin shi ne ko yana halin tahiya ne? Okay, sai ya ga ana sallah sai ya cika jami'i. Eh to ai wannan bai bata mishi ƙasar ba. Shi da ma abin da ake so ƙasar sunna ce, jam'i sunna ne. In ka ga dama kana iya ka bi, in ka ga dama kana iya ka bari. Shi dai abin da abba hikima, ka bi mai sallah kana ƙasar wai sai ke zaman ka a gama sallah. Ai anti inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. A'a, in dai har ka san zaka mutane to ka bi su ka cika yanda yayi daidai. Amma kana iya zuwa kuma kai sallah ka can gehi ba komai. Jam'i sunna ne, Ƙasar ita ma suna ne, ba san ko an fahimta ba. Can gaba sai ta ci gaba da ƙasar shi, babu komai. Allah sa an fahimta. Wannan haka dai yayi. Ya ma halatta yadda kace, ai shine. Ai me yake cewa malan tijawuz kamsatun asharan yawman ko? Matuƙar bai tsallake kwana 10, da ya tsallake kwana 15 kawai ta ci gaba da addinin ta. Eh to shi in yana da buƙata shikenan, amma dai shi dai ibada, ai tunda aka wajantar da ibada duk wani abu shikenan. Da ta yi azumi in dai tsallake kwana 10 wannan shi a ci mishi istihala, kuma bai hana ibada. Sai dai malamai suka ce duk sallah za ta je ta yi wanka ta sake. Yanzu ka kai za ka yi alwala, ka yi magariba, ka sake isha'i da ita. To ita duk sallah za ta je ta canza tahara. Allah sa an fahimta. Shikenan, ai lokaci ya rige ko? To subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.